Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Rantsar da Tinubu, muhimman abubuwa guda uku da ya kamata ku sanya ido a ranar 29 ga watan Mayu. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. A ranar Litinin 29 ga watan Mayu za a rubuta sabon tarihi a Najeriya, inda za a rantsar da sabon shugaban ƙasa wanda zai jagoranci ƙasar har tsawon shekaru 4 masu zuwa. A ranar 29 ga watan Mayun 2015 aka rantsar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da mataimakinsa Farfesa Osinbajo a matsayin shugaban ƙasa na 14 tun dawowar ƙasar mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai a ranar 29 ga watan Mayun 2023 za a rantsar da Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin shugaban ƙasa na biyar bayan dawowa kan mulkin dimokuraɗiyya, kuma shugaban ƙasa na 16 a tarihin Najeriya. Kafin zuwan wannan rana wanda ya rage 'yan sa'o'i kaɗan, ta tattaro abubuwan da za su faru da kuma bukukuwan da 'yan Najeriya ya kamata su mayar da hankula a kai a ranar 29 ga watan Mayu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.